Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Kada ku manta da danna mana subscribing da liking. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Alhaji Sadiq ya samu mahaifan nashi don son sanin menene mafita. Shi dai ta gefen shi ya gama zama da ita. Ashe duk ita ce silar da jama'a suke mishi Ashe duk ita ce silar da jama'a suke mishi mummunan zato. Kai Allah ya isa Jummai, na tsane ki har abada. Mahaifin shi dai ya ce in ya ga ba zai iya zama da ita a haka ba, to ya sawwaƙe mata, domin kam don cutarwa an cutar da shi. Hajiyarmu kuwa shawartar shi ta yi da cewa in ya sake ta to don Allah ya bar ta a muhallinta, wato gidan shi kenan. Ya amince da hakan, don haka yana shiga gidan ɗakin ta ya nufa. Zaune ya same ta gefenta Hajiya Kari ce tana cewa, haba Jummai, yaya za ki saki baki ki yi ta tona ma kanki asiri? Alhajin da ba su san da shigowar shi ba ya ce, ko ba ta faɗa ba dole ne wata rana asirin ya karye, domin ta ɗauki rayukansu ba tare da haƙƙinsu ba. Shawara ta gare ku ke da ita, in kuna son samun sauƙi gobe ƙiyama, ku kai kanku kotun musulunci domin a zartar muku da hukunci da ya dace da laifuffukanku. In kuma kun fi son Allah ya yi muku nasa hukuncin da kanshi, to ku yi shiru. Ya ja numfashi sannan ya ci gaba da cewa, Jummai, I'm sorry to say, na sake ki saki biyu. In kina so za ki ci gaba da zama cikin gidan nan, sai dai ni ya zama dole in bar shi. Wani irin ihu ta saki mai ƙarfi tana cewa, ka taimake ni, kai ne kaɗai ka rage min, saboda son ka ne fa na aikata duk waɗannan laifuffukan, shi ne yanzu za ka yi min haka? Ya ce, ke kika zaɓo wa kanki haka, wace ce ki da za ki ce ba za a yi miki kishiya ba, saboda kin kwashe kayanki daga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dubi Karima, ku saurari ƙarshen ku yana zuwa. Ya sa kai ya fita abin shi. Jummai an shiga sabon ruɗu, hauka hauka ne ya same ta nan take. Lamarin fa ya ta'azzara, su Jummai yau gashi an kai ga rufe mata ƙofa domin zabura take za ta gudu, tana faɗin ga su nan. Dukkan wani gashi da ke jikin Jummai tuni ta yi masa fisgar kaza ya zama abinci, sai dai a ƙulla kwano da igiya a tura mata. Alhaji Sadiq tuni ya tattara su Hadiza da wasu daga cikin 'yan aikin gidan suka koma wani gidan shi da ke can GRA. Hadiza a baɗini murna take, amma a fili kuka rurus ta ringa yi wai ita dole nan mai imani. Shi ko Alhaji tuni ya dawo rakiyarsu. Shi dai tsoro lamarin mata yake bashi, domin bai taɓa zaton Jummai za ta iya kashe ko da kiyashi ba bare mutum. Shi ne dalilin da ya ji mata sun fita ran shi. Hatta Aisha da bata san ma me ke faruwa ba duk ya sa su gefe. Shi ne dalilin da hankalin Aisha ya yi matuƙar tashi. Ga zatonta abin da ya faru kwanakin baya ne zai kuma faruwa. Cikin sauri ta kira Nafisa da kukanta tana cewa uncle ya yi watsi da ita. Ko ta kira shi baya ɗaga wayarta. Nan take Nafisa ta ce, daina kuka, mijinki yana cikin ruɗani ne, sannan ta sanar da ita duk abin da ya faru. Aisha ta sha mamaki, lallai dole ne mai gidan nasu ya shiga ruɗani. Karima kuwa ta je ta zo da bokansu don ya yi wa Jummai magani. Suna shiga inda take ta riƙe shi, fatar jikin shi ta shiga yaga tana surutai. Karima ta yi baya da gudu, tana fita mashin ya yi ciki da ita, nan take wuyanta ya karye. Shi ko boka da ƙyar ya ƙwaci kanshi ya fito jina-jina ya fito da gudu. Ganin ƙofa buɗe ita ma Jummai ta yi ficewarta ta shiga gari tana fallasa dukkan abin da ta yi. An yi watanni kusan 3 kafin Alhaji Sadiq ya gano kanshi. Ya zaunar da Hadiza ya yi mata nasiha tare da nuna mata cewa ta ɗauki ishara daga abin da ya faru kan Jummai. Ta nutsu ta dawo cikin hankalinta domin ita ma zai iya kasancewa da ita. Hadiza kam ta ɗan yi nazari game da batun mai gidan nata. Lallai haka zancen yake, amma Hajiyarta har yanzu tana nuna mata cewa aikin da suke yi ne nasara ta samu. Sannan ta ƙara miƙe ƙafa gidan miji ya zama nata. Hakanan kada ta damu da zancen Aisha, ita ma da ta dawo za su saukar mata da nata aikin. Don haka sai hankalinta ya kasu biyu. Amma wata safiyar Asabar da Hadiza ta nufi gidansu don duba jikin mahaifinta, ta ga Jummai wasu ƙarti suna dambe za su saka ta a mota don kai ta gidanta. Gefe kuma ga Alhajin nasu da alama shi ne ya ba da umarni. Sai ta ƙara tsorata, don haka ranar da kukanta ta dinga roƙon mijin nasu wai ya yafe mata, insha Allahu ta daina kuma za ta zauna da shi fi sabilillah. To kun ji, Allah ya sa gaske ne.
Tun zuwan farko da ya yi gurin su Aisha bai sake samun sukunin zuwa ba sai wannan karon. Ita ko ta so hakan saboda dama tana tsoron ciki. Zuwan bazata ya yi mata. Dawowarta kenan daga lecture ta samu Uwani tana tuƙa tuwon shinkafa. Cikin jin daɗi ta ce, "Allah sarki Uwani, ke da kanki?" Uwani ta ce, "'Yan nan na gaji da cin shinkafar nan. Tuwon semo ɗin nan naku baya ɗauka na, shi yasa na ce bari dai ki gani." Cikin dariya Aisha ta ce, "Ni ma fa ƙiuya ce da ni, ina son cin tuwo. Wace miyar kika yi mana?" Ta ce, "A'a, ga dai tumatir ɗin nan yana dahuwa. Da ma ki yi mana miyar ganyen nan mai ƙara jini." Ta ce, "Ogun?" Uwani ta ce, "Shi kuwa." Aisha ta shiga haɗa miyar. Ji suka yi ana ƙwanƙwasa ƙofa. Tani ce ta buɗe, su Hafsa Suleiman ne suna ganin tuwo suka ce sun zo a sa'a. Uwani tana ta musu tsiya da cewa sai yau 'ya'yan nan kwana biyu kun mana yaji. Har da ke uwata, ta ce ma Hauwa'u. Hauwa'u ta ce karatu ne ya yi zafi Uwani. Sunan mahaifiyarta ne Hauwa'u. Aisha kuwa sunan 'yarta ne ta fari, 'yar ma ta rasu amma ba ta faɗa don kara. Kai daidai da Laraba ba ta cewa saboda a ranar Laraba ne ta haifi 'yar, sai dai ta ce ranar samu. Duk sun zube a falo suna kwasar tuwo. Aisha ko ta ce sai ta yi wanka wai warin zufa take. Mai kurum ta murza ta zuro doguwar riga baƙa ta zauna tana shayar da Abulkairi, sai kuma suka kuma jin ƙwanƙwasa gida. Aisha ta ce maƙotana ne su ma su shigo mu ƙara yawa, yau gidana ya yi albarka. Na gode da Uwani ta yi tuwon nan mai yawa. Tuni Tani ta je ta buɗe ƙofa tun kafin ya iso falon ƙamshinsa ya shigo. Da sauri ta miƙe har ta tsorata ƙawayen nata tare da cewa "Uncle." Da sauri ta fita suka kalli juna. Fuskar shi tana ɗauke da murmushi. Ta ɗan sakar mishi irin hararan nan ta masoya. Cikin shagwaɓa ta ce, "Uncle, ba notice?" Ya ƙaraso ya cafki yaron shi cikin jin daɗi. Sannan ya ce, "Ba na son in kira ki ce min karatu ya yi yawa. Gashi ina cike da kewarku. Kin san saboda sauri ban zo da Jabiru ba, jirgi na biyo." Ta ce, "Sannu da zuwa uncle, shigo." Yana shiga ya samu ɗakin da jama'a. Sai ya ce, "Muna da baƙi kenan." Ta ce, "Eh, ƙawayena ne." Ta gabatar mishi da su da kuma sunayensu. Sannan su kuma ta ce musu ga uncle ɗina dai yau kun gan shi. Suka ce lallai kam, suka tashi wai za su tafi. Ya yi ciki tare da cewa su yi zaman su. Ganin yadda Aisha ta hana kanta sukuni, yi wannan yi wancan, Hafsatu ta ce, "Kai Hauwa'u, ina zaton uncle ɗin nan nata shine mijinta. Baki ga kamar su da yaron ba?" Ta ce, "Na lura kuma fa. Kai amma Aisha ta sa mu cikin kwali gabaki ɗayan mu. Amma fa ta yi dace, mutumin ya haɗu. Allah da uncle ɗinta ne da gaske sai na ce dan Allah ta haɗa mu." Suna cikin hirar sai ga ta za ta je kicin. Hauwa'u ta ce, "Ji mana." Aisha Musti ta zo tana dariya. Hauwa'u ta ce, "Uncle ɗinki ya yi kasuwa." Hafsat ta ce, "Ki shigar da ni." Aisha ta ce, "Wu ba zai ƙara ba. Matan shi sun ishe shi." Cikin dariya Hafsa ta ce, "'Yar wulaƙanci, dama uncle ɗin ne abban Abulkairi shine kike ta sa mu cikin kwali ko?" Aisha ta juya tana dariya ganin sun harbo jirginta. Ta yi murmushi ganin yadda yake cin tuwon hannu baka hannu ƙwarya. Ta ce, "Uncle, da alama ka jima baka ci tuwo ba ko?" Ya dube ta, "Baby, ba ma tuwo ba, na jima ban ci abinci ba tunda matsalolin Jummai suka tsananta. Wata rana ma yini nake ban sha ko ruwa ba. Lamarin ya girgiza ni." Sai ta yi tamkar bata ji labarin ba. Ta ce, "Jikin ne ya tashi?" Ya dube ta, "Kina nufin baki san me ke faruwa ba?" Ta ce, "Uncle, idan zan samu labarin Katsina ina Sokoto?" Ya ce, "Na zaci Nafisa ta tsegunta miki." Ta ce, "Muna waya amma bata ce min ga wata matsala ba." Ya yi shiru can ya girgiza kai. "Baby, na ƙara tsorata da lamarin mata, kuma na amince sharri tare da kaidin mata ya ɗarar ma na shaiɗan. Kazalika dole ne su fi yawa a wuta." Aisha ta ce, "Haba uncle, yaya kake wannan zantuka? Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Wai ma duk me ya kawo wannan batun?" Nan ya bata labarin komai, duk da cewa Nafisa ta bata labarin, amma da take jin shi yanzu sai da ya girgiza ta. Ta zuba tagumi cikin hawaye, shi kanshi nasiha ya shiga yi mata da cewa, "Aisha, na sani ke cikin mata daban kike, kin samu tarbiyya tare da yin gadon halayen mahaifanki, amma ina so ki ƙara zama cikin mata salihai, abin koyi. Kada ki amince ruɗin duniya ya ja ki ga halaka. Duk duniyar guda nawa take? Duk son ka da ita wata rana sai ka bar ta tare duk da abin da ka tara. Daga kai sai halinka za ka tafi." Abin da Jummai ta kasa ganewa kenan. Yanzu wa gari ya waya? Mai sammako, in ji 'yan magana. Aisha ta nisa ta ce, "To yanzun tana ina?" Ya ce, "Tana nan gidan.
Sai dai ba a buɗe ta don kwanaki da ta ƙwace sati 4 ana neman ta sai da ƙyar aka ganta. Hauka tuburan fa. Aisha ta ce Allah ya bata lafiya. Sannan dan Allah ina roƙon mata arziki ka yafe mata ta ji da na sauran. Ya tsira mata idanu sannan ya yi murmushi. Aisha, ina son halayenki, to har zuciyata ta ci albarkacinki, na yafe mata nawa laifin. Shikenan? Ta ɗaga gira suka yi ‘yar dariya. Kafin ya dawo sai da Aisha ta tabbatar da cewa babu sauran wata damuwa cikin zuciyar shi. Na shiga nan har wata ‘yar ƙiba ya yi. Aisha kuwa dariya ta ringa yi mishi lokacin da ya iso gida. Hadiza ta tare shi da nata salon tarairayar. Yau da gobe lokaci yana ta tafiya, kwanaki na shuɗewa. Haka satuttuka da kuma watanni har su Aisha sun samu ɗan hutunsu na ƙarshen shekara. Sun iso gida cike da ɗokin ganin ‘yan uwa. Uwani garinsu za ta wuce don duba dangi, haka mata ne. Aisha kuwa gidansu da suka koma aka wuce da ita. Tsarin gidan ya fi nasu na da. Hakanan kowacce da gefenta, babu abin da zai haɗa wata da wata. Komai sabo ya zuba mata. Hadiza har da yin girki don taron Aisha. Tabawa kuwa ta turo baki ta ce in dai kishiya ce fa ba za ki yi gwaninta ba. Hadiza ta ce don Allah Tabawa ki ƙyale ni, na gaji da halinku. Tabawa ta kuma taɓa baki. Nan gaba za ki kuma neman mu. Kin kama tashar daji in dai kishiya ce. Ta fita waje. Cikin kwanakin suna zaman lafiya da juna. Hadiza koyaushe tana shigowa gurin Aisha musamman in ba ita ce da mijin ba. Sai dai ganin yadda Aisha ke kula da mijinta da yanda shi kanshi ke ji da su ita da ɗanta, sai ta kasa daure ma zuciyarta. In ta koma gurinta sai ta yi ta ƙunci. Wannan damar Tabawa ta sake samu ta dinga zuga Hadiza tare da cewa in fa Aisha na gidan nan ta bar samun soyayyar mijinta har abada, sai dai ƙunci ya kashe ta. Hadiza ta ce ba na son in koma gurin maƙaryatan malaman nan ne. Sun jima suna ce min Aisha za ta fita ba za ta haihu ba, menene menene, sai gashi duk babu abin da ya faru. A ƙarshe ma ita ce ta haihu. Tabawa ta ce tuni da kin yarda tun dawowarta da tuni mun soma shirya mata kissa tunda ba ki son malaman. Hadiza ta ce kada ki shirya min ramin da zan rubta. Tabawa ta ce ka ji ki da wani zance. Duk abubuwan da muka shirya can baya wanne kika rubta? Hadiza ta ce shikenan. Aisha tana kallon su tana dariya. Uncle ne shi da ɗan shi suke rigima. Ya rarrafa ya janyo wa uncle ɗin waya daga caji ya jefar, sannan ya hau kan kujera ya zauna kan laptop ɗin. Ya hana uncle ɗin aiki. Ya dubi Aisha, baby zo ki ɗauke yaronki ya hana ni aiki. Aisha ta ce taya ka fa yake yi uncle. Ya dubi yaron, babana je ka gurin mominka. Aisha tana tasowa yaron ya ƙanƙame uban. Ta koma tana musu dariya. Ya ce kina dariya ne ma ko? Kin ƙi ɗauke shi in gama ko? Shi ma ya yi ‘yar dariya tare da rungume yaron. Dama muna magana ne kan tafiyarki aikin hajji. Tunda ba za ki riƙe shi mu gama ba shikenan. A sha wasa ko yaron baba. Da sauri Aisha ta tashi ta cafke yaron. Zo kada ka sa in ga samu in ga rashi. Ta zauna kusa da shi tare da dafa shi. Gaske ne uncle ɗina? Ya ce kalli ki gani. List ɗin sunayen waɗanda za su tafi aikin hajji ne. Sunan waye a farko? Ta kalli screen ɗin laptop ɗin. Baby ta gani farko, cikin murna ta kwantar da kanta a kafaɗar shi tana cewa na ji daɗi. Bari na gani su waye sauran na yi musu albishir ko na sami tukuici. Daga sunanta sai nashi ta dube shi. Kai fa duk shekara sai ka je. Ya ɗora yatsan shi kan leɓenta. Ke zan raka. Ta ci gaba da dubawa. Sai sunan mahaifanta biyu da yayanta Abdulrahman, sai Nafisa da Uwani mai aikinta. Sauran kuwa bata san ko su waye ba. Ƙila cikin danginsu ne. Ta dube shi. Ban san da wane baki zan yi maka godiya ba uncle. Ya ce kawo kunnenki ki ji da me zaki bani tukuici. Ta miƙa kunne ya raɗa mata. Dariya ta shiga yi sannan ta ce ka samu. Ban ga Hadiza ba. Ya ce kin san dai an ce Hajji kiran Allah ne ko? Ta ɗaga kai. Ya ce to Allah bai kira ta ba. Aisha ta ce to Allah ya sa tana da rabo nan gaba. Ya ce amin. In kin je me zaki roƙa? Ta ce sa'a a karatuna sai kuma gamawa lafiya tare da samun kyakkyawan ƙarshe. Ya ce ni duk shekara haihuwa nake roƙo. Ta dubi Abulkairi da ke bacci a jikinsu sannan ta ce uncle ba gashi ka samu ba? Ya ce ni da nike son dozin biyu baby kina da sauran aiki fa. Ta ce wai ba zan iya ba, ana shan wuya fa sosai. Ni dai wannan ya ishe ni. Ya zuba mata ido. Baby ba kya yin tsarin iyali ko? Ta ce me yasa ka ce haka? Na gane shiru. Ta ce Allah tun da ka ce ba ka so an wuce gurin. Ya ce shi kenan. Ta miƙe da yaron a kafaɗarta. Bari in shimfiɗar da shi ka ƙarasa, ina zuwa. Yau za ka sha tukuici. Murmushi ya yi tare da cewa baby. Tabawa wadda ke maƙe tana kallo tare da sauraron duk abin da ke faruwa tsakanin ma'auratan ta riƙe baki sannan saɗaf saɗaf ta bar gurin.
Tana tafe tana tafa hannu gami da riƙe haɓa irin na wanda ya ji ko ya ga wani abin mamaki. Har Hadiza ta soma bacci Tabawa ta tashe ta. "Tashi, tashi antina, wato ma bacci kike yi ke, ni ina can gurin neman zaman lafiyar ki." Ta ce, "Tabawa, na ƙi bacci tun da ke kin je kin yi zaman ki." Ta dafa ta. "Na taɓa ki da alheri. Kin san me na jiyo?" Hadiza ta ce, "Sai kin faɗa." Tabawa ta taɓa baki irin na wanda ya kawo gulma. "To ke mai son bawa kishiya amana, to ga ta can ita da ke makaranta an biya mata Makka tare da iyayenta har fa da wata. Ke da ke nan kullum sai ya ɗaga ƙafarki ko oho. Dan kinibibi har tana cewa wai Hadiza fa." Cike da al'ajabi ta ce, "To shi me ya ce?" Tabawa ta taɓa baki. Ɓata rai yayi tare da cewa wai kiran Allah ne, wato ke bai kira ki ba. Hadiza ta ringa girgiza kai, lallai gaskiyan su Tabawa ne. Ba a bawa kishiya amana. Ranar kam kwana ta yi ba bacci, ko da ya shigo da safe lokacin da zai fita, ta ɗan cije suka gaisa, amma shi kanshi ya lura tana cikin damuwa. Ta so mishi magana amma Tabawa ta ce in ta mishi magana ba za ta ci ribar zancen ba. Tun da ranar za ta amshi girki, ke kika san yadda za ki ribace shi ki ji komai, amma ita ki bar ni da ita. Zan shirya mata gadar zare kuma za ta faɗa. Akwai batun da suka yi na ji. Aisha ce a gaban uncle ɗinta da ke ɗauke da Abulkairi yana cewa, "Baby, tana duka fa." Aisha ta ce, "Ni ba za ta min komai ba." Ya ce, "Ki dai leƙa ta window, tunda kin dage sai kin shiga." Yadda Aisha ta ga Jummai kuka sosai ta ringa yi, lallai wannan shine in ka san farkonka baka san tsakiya ba, ƙarshe dai dama mutuwa ce. Ta yi baƙi ta rame, jikinta babu sauran gashi, ga ciwuwwuka da ta ji wa kanta, fuskarta tamkar ta ƙone, ɗakin sai wari yake yi. Da ta kalli ƙafafunta kuwa ai sai ta kuma sa kuka don ganin yanda wasu manyan tsutsotsi irin na toilet mara tsafta ɗin nan suna fita daga jiki. Gashi sai surutai take, in ka saurara za ka ji tana faɗin duk abin da ta aikata ne. Ta kalli Aisha ta window inda take kuka ta miƙe tsaye sai ta hango Alhaji. Nan take sai ta soma dariya. "Alhaji, ka gansu ne? Zo ka zauna in maka abinci." Hawaye ya kuma zubo ma Aisha. Ta ce, "Sannu Hajiya, Allah ya baki lafiya." Ta maido kallonta ga Aisha ta tsura mata ido tamkar tana son tuno ta. Can sai ta ce, "Ina yini? Sannunku, tare kuka zo?" Tana ta gaida Aisha cikin kuka. Aisha ta ce, "Uncle, gurin babu tsafta, ya kamata a gyara mata gurin."
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.